Mu'amalar ka wanda kuka tashi ko kuka yi karatu ko mu'amalar kasuwanci ko makocinka zai ce a wani ba halinsa ba, shi ya san ka, amma a fim dai ga abin da kake yi.
Gaskiya ne.
Haka labarin ne.
To yanzu malam, idan wani yana so zai maka wata kyauta, gift, kaga masoya kala kala ne, wani yana nan daga gefe yana so ya maka wata kyauta, wani abu ka fi so a yi ma kyautarsa?
To ni yanzu gaskiya idan dai da son samu ne, in dai za a mun kyauta yanzu, in dai ni ne ra'ayina, idan dai ina so a mun kyauta, ka kira ni a waya ko ka ce na zo in same ka ko ka ce waye wakili na, ba abin da na so yanzu a ce na samu kujerar Maka. Na je na yi aikin Maka, amma yanzu shekara 10 rabona da aikin Maka, shekara 13. Ina so na koma umara ko Maka, ba wata kyauta da na fi so in samu yanzu irin wannan. Na biyu kuma ina addu'a Allah ya bani budurwa wacce take so na, wadda za a aura. Ni a matsayina yanzu ina so na ga na aure budurwa. A matsayina, saboda ni yanzu rabona da na auri budurwa shekara 29. 29. To ina fata ko na samu kyautar kujerar Maka ko umara. In ba wannan ba kuma, to addu'a ta Allah ya bani budurwa mai hankali wanda za ta jure wannan tsufan nawa. Mata shagwaba iyayen da nake so. Yawwa.
Masu kallon ka za su sha dariya.
To ai dama dan su yi dariya muke so. Ai dan su yi dariya, yanzu yanda na zama, yanzu nan da na zama scrap ɗin nan. Na rarrobe. Aka je zan ɗebo mai shekaru kamar na, to kaga ai gumi ta gumi, ai da wuri zan da wuri kwana na zai amma in samu budurwa wayayyiya mai tsafta mai ilimi na addini ko na zamani, wanda wani rubuce-rubuce na za ta mun wani abubuwa kafin na dawo daga aiki an gyara mun ɗaki, an mun komai. Yawwa, to wannan kaga shine. Amma yanzu irin so ina mata muka ɗauke su na za su tsaya suna gyara ka.
To yanzu ya kake da masoyanka a hanya idan kun haɗu? Ka san kowa da yadda yake, musamman celebrity ɗin nan na masu harkar fim. Wani za ka gan shi ka ce lagawa ne, wani ya maka tsaki, wani ya harare ka, wani ya ce da Allah kar ka dama. To malam, kai ya kake da masoyanka ka haɗu da su a hanya? Kana tsaya dai har hoto a yi selfie ko?
To ai kamar yadda na gaya ma a baya, ai ba za ka iya wa ɗan adam ba. Ni duk wanda ya haɗu da ni wallahi ya ce na ta'ala za mu yi hoto, za mu yi hoto, zan tsaya ne. Na ta'ala ka burge ni, za mu tsaya, zan hannu maza da mata za mu gaisa. Ni abin da ba na so ya kasance lokacin da zan tafi ko zan je ina kan hanyar tafiya masallacin juma'a ko zan tafi sabga ta ɗaurin aure ko zan tafi wani mu'amala na daban, sannan kuma kai ka tare ni a lokacin ka ce sai
ka ce kai ga abin da kake so.
To wannan shine illa. Amma in dai ka same ni ina tafiya, ba wai wani uzuri zan je ba. To wannan ba yanzu kaga akwai wani lokaci zan je asibiti, makocinmu ne mutu, za mu je mu ɗauko gawarsa. Ina cikin wannan tafiyar an gaya mun za mu je mu ɗauko gawar, muna neman mota da za mu ɗauka ta ɗauko mana gawar. Ko wasu sai suka ce su dole sai mun ɗauko.
To
sai na yi dariya, na ce da kun san halin da nake ciki ba za ku ce ai hoton nan ba. Suka ce malam ni ma dai ko me kake ciki? Na ce ko wani hali nake ciki kun yarda me suka ce mi? Na ɗau hoton sai suka ce malam ka ji kai dariya. Na ce to makoci na ne ya mutu. Shi yasa na gaya muku ba za ku samu kaina. To sannan suka yadda suka mun uzuri. Sai suka ga dan mutumin ya zo da likafani a hannun sai ya ce nan ta'ala ga likafani mun kawo. Ba nan jikinsu ya mutu. Saboda haka jama'a sai dai a yi ta haƙuri.
Gaskiya ne.
Su haƙuri da mu, mu mu yi haƙuri da su.
Gaskiya ne.
Su ƴan kallo su yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da su. Saboda haka idan kana da haƙuri ka ci ribar kowa.
Gaskiya.
To amma su dinga mana uzuri. Su dinga mana uzuri, aikin fim yana da wahala. Yanzu ka ganni ni ɗin nan. Ni ɗin nan da nake gani na kake gani na ƙaramin jarumi. To a kullum wallahi tallahi zan amsa call na mutum 80, mutum 70. 80, 70 daily kullum kuma sai na amsa. Kuma ka rasa inda ake samun lambar ka. Wani a Facebook zai maka magana, wani a WhatsApp zai maka magana, wani wayar ka zai kira direct, wani ya ce kana burge ni, wani ya ce ya akai kaza, wani ya ce ya akai kaza. Haka kullum. To saboda haka kaga lokacin da baka ɗauka ba zai yi tunani ba, sai ya ce kaga na kira ya ɗauka, sai ya maka test kar magana. Amma kai da
Ƙarshen a kashe wayar da bakan magana.
Wani da ya kira ni ban ɗauka ba sau huɗu. Na uku sai na ce masa waye ne, sai ya rubuta mu ya ce na ta'ala shi kai mutumin banza.
La
Da na zai ce kai na ta'ala mutumin banza ne, ina ta kiran ka. Sai na ce Allah sarki kai haƙuri. Wallahi ba mutumin banza ba, aiki ne mun yawa. Kuma sai ya zo ya kunya ya ce to kai haƙuri. Na ce to ya zan yi? Baka taba gani ba ka ce ni mutumin banza ne, ban san me nama ba saboda ban yi magana da kai a lokacin da kake so.
Eh, shine kawai.
To ka gani.
Haka mutane dama sai a hankali, sai addu'a.
Hakurin shine kawai.
Gaskiya ne. To yanzu malam, a jaruman nan nufin ba wani acting ɗin wata jaruma ko wani jarumi da yake burge ka?
A ni kwa ni nake da jarumai. Ai ni duk duniya gaba ɗaya ka ɗauko Turawa, ka ɗauko Indiyawa, ka ɗauko Larabawa, ka Baƙaƙe, ka ɗauko 'yan Sudan, ka ɗauko duk wani mutum da yake taka rawa a drama, in dai drama yake. To idan ka ce min Adam A. Zango, to jarumi na kenan. Dalilin kuma da nake son Adam A. Zango, ba iya fim ɗinsa ba ko kuma iya rawarsa. Actor ne da ya yi suna a duniya, ya zama international actor a harkar Kano. To ni kuma duk inda na haɗu da shi sai ya burge ni. Ai duk inda na haɗu da shi sai ya girmama ni. Adam A. Zango baya gaishe na tsaye wallahi. Sannan Baban Chinedu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka girmama ni. Baban Chinedu, wallahi tallahi, da shi da Adam A. Zango ba ni da su, babu kamar su a wajena a duk duniya harkar su. Idan ka cire mai gidana Ibro da ya rasu, Adam A. Zango, Baban Chinedu, a cikin 'yan harkar fim maza ba mutumin da yake girmama ni irin su. A cikin mata kuma, mata kam na harkar fim na duniya, ba ni da jaruma da ta wuce Jamila na Gudu. Ba ni da jaruma da ta wuce Jamila na Gudu da Hauwa Waraka. Suna girmama ni. Jamila na Gudu, Hauwa Waraka suna girmama ni, kuma ina son ni in na ga fim da su har dariya nake.
Gaskiya ne.
In na ga fim da su har dariya yake. Yanzu da na ga fim ɗin Jamila na Gudu da ita da Ali Nuhu, wani fim da suka yi, na yi dariya har ciki na ya ciwo. Da na zo na ga fim ɗin Hauwa Waraka a Rumfar Shehu, na yi dariya har ciki na ya ciwo.
An sa dariya, eh.
Ka gani, to Adam A. Zango da na zo na ga fim ɗinsa a Gwaska, na ji daɗi, na ji daɗi sosai, ya burge ni. Baban Chinedu, lokacin da aka zo aka yi gidan Badamasi, na yi dariya da na ga Baban Chinedu irin role ɗin da ya taka. To ina amfani da mai ƙaunata, ba iya fim ɗinka ba. A'a, idan kana maganan actor, ni ma actor ne kuma daidai gwargwado na iya. Kuma ina da masoya. To amma dalilin da nake son Adam Zango, nake son Baban Chinedu, suna girmama ni. Dalilin da nake son Jamila na Gudu da Hauwa Waraka, suna girmama ni. Jamila na Gudu wani lokaci wallahi mun haɗu waje da yawa sai maka ta ce baba na kunduba. To wannan abun, duk mutumin da ya ce maka baba, ko da gatsali yayi, ya girmama ka. To dole ka so abin da yake. To shi yasa Jamila na Gudu nake mata fatan alkhairi da ita da Hauwa Waraka. A cikin mata kuma idan ka da 'yan manya-manya masu shekaru, Iyaye.
Iyaye kenan.
To kaga Hajara Usman.
Maman Hajja kenan.
Mama Hajja. To wannan ƙarshe ne. Ina girmama ta kuma ina respecting ta kuma ina son fina-finanta. Allah ya ji kan Aisha ɗan Kano.
Amin.
Allah ya ji kan Biba Program.
Amin, amin.
Allah ya ji kan Tsigai, sauran jarumai da suka riga mu, irin su Ahmed S. Nuhu, irin su Tijjani Ibrahim, irin su Ibn Muhammad, irin su Aminu Kwai Abaka, da duk sauransu, da maza da mata, Allah Ubangiji ya ba su gidan aljanna.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya yafe musu kurakuransu.
Amin, amin.
Allah ya sa can tafi nan.
Amin ya Allah.
Mutanenmu kuma da muke nan yanzu, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri da juriya da son juna.
To yanzu malam,